Sarki ya dan ba mu dan takaitaccen tarihin rayuwarsa.
Assalamu alaikum jama'a. Da farko dai zan fara da gabatar da kaina kamar yadda gaya muku, suna na Adamu. Ni haifafan jihar Borno ne, cikin garin Maiduguri, a unguwar Lamisula. Amma ilahirin rayuwata a cikin birnin Kano ne, dan a cikin birnin Kano na taso, na aka rene ni har dai na girma, na kuma gama karatu na fara sana'a. Na fara karatu a Riga Special Primary School a Noma's Land. Bayan na kammala na tafi Government Secondary Commercial School, Airport Road a Kano. A nan na gama junior secondary school ɗina, na je kuma Science Secondary School Dawakin Tofa, inda na samu wato takardar barin makarantar da ke gaba da primary, wato secondary school. Ina gamawa kuma sai na wuce University of Jos, inda na karanci Geography and Planning, wato harkar ƙasa da tsare-tsare. Daga nan kuma na tafi bautar ƙasa kuma hidimar ƙasa kamar yadda ake faɗa a cikin garin Ibadan, Oyo State. Bayan na kammala sai na shigo shirin fina-finan Hausa a cikin birnin Kano, inda na fara da kamfanin HRB Company Limited a da fim ɗinsu mai suna Abin Sirri Ne, wanda na taka role biyu, ni ne Jamilu, ni ne Faisal a ciki. Biye da shi kuma sai na yi Dijangala na HP Productions, kamfanin Hafizu Bello kenan. Amma sai kasance Dijangala ya riga Abin Sirri Ne fitowa, saboda haka mutane da yawa suke tunanin cewa Dijangala wancan na da shi ne fim na farko da na fara fitowa. Takaitaccen tarihin rayuwa ta ke ne da na shigo harkar fim da kuma na yi rayuwa ta gaba ɗaya. Tun daga farko dai, tun ina ƙarami gaskiya ina da ra'ayin kallon fina-finai. Na kan kalli fina-finai na Turanci, na kalli fina-finai na Indiyawa da makamantansu. Then kuma irin soap operas da ake a TV ɗin lokacin, irin su Cockcrow at Dawn, Cerebral, Behind the Clouds, Checkmate da sauransu, na ina ganin su. To daga nan na fara ra'ayin acting. Saboda haka a lokacin da nake jami'a a Jos, sai wata ran sai na ga an sa wani advert ana neman artist za su yi audition na wani TV series za su fara. Sunan shi Based on True Story. Sai na je. Fortunately sai na kasance ɗaya daga cikin mutanen da aka zaɓa, domin lokacin da muka je mun kai wajen mu 500 da wani abu, amma gaba ɗaya mutanen da ake nema mu wuce mutum 50 ba. Sai na kasance ina ɗaya daga ciki. So sai na yi wannan. Bayan na yi wannan, akwai Sani Muhammad Sani, shi ma yana shooting wani fim ɗinsa na Hausa a lokacin, sunan fim ɗin Jumma. Ya ɗan bani wani cameo appearance na yi role ko scene biyu ne ko uku haka. Daga nan ne na fara trial. So sai kasance mutanen Lagos suna zuwa suna yin fim. Ko fim da suka yi kamar su House on Fire, Mama Sunday, akwai fim ɗin Izu Ojukwu, haka na ɗan manta title ɗin, amma shi ma dai wannan lokacin aka yi su, okay, A Home Too Far. So sai kasance duk wannan fim ɗin na ɗan yi roles, amma ba wasu serious roles ba, saboda lokacin da trial nake yi. So a lokacin nan shi ne na fara fitowa da kuma a lokacin da na yi gaskiya fim ɗin da na yi na Turanci sun fi na Hausa, na Hausa guda ɗaya kawai na yi attempting, amma sauran da na Turanci ne. To daga nan sai na yi breaking. Bayan na dawo daga bautar ƙasa shine kuma full time na shigo harkar fim. Na fara da wannan fina da na gaya muku a baya.
Wa viewers, kun ji daga bakin sarki cewa shi gaske ne ya fara da English movie, duk da dai a wannan lokacin ba ya fito ne a wasu manya-manyan roles ba, ya dan taba ne kafin ya shigo cikin duniyar Kannywood. Wa sarki, akwai wani abu da yawa da yake ɗaurewa masu kallo kai ko kuma yake ɗaurewa magoya bayan ka kai, shine a irin yadda zan iya cewa misali kowa zai ga kamar you are too reserved, reserved in the sense that kamar a rayuwa ka fi so you keep to yourself, baka fiye irin wannan shige-shigen faɗa nan a ce an zance Allah a can ba, ko an zance Allah a can wajen, ko an ji Ali ya ce kaza ko ya ce kaza. Wa ka iya cewa saboda ɗaukaka da ka samu ne ka yi nisa da muka taru muke kiranka da sarki, ko kuma daman can rayuwarka ce haka, ta fi so ko da yaushe ka dinga ganin cewa ka yi keeping to yourself? Me ya jawo kake da wannan habit din a rayuwa?
To, akwai wani abu ɗaya game da rayuwa. Kusan duk ɗan adam, musamman a rayuwa, if you're successful, ya kamata a ce kana da principles, ya kamata a ce kuma kana da limits na wasu abubuwa. Abin da ke faruwa shine, na farko dai ni mutum ne da yake very very serious minded when it comes to maganar sana'ata. Ba na wasa da sana'ata, sana'ata first, then any other thing comes after it.
So kusan wannan yana sawa yawanci ina zama engaged, ba na samun time. Na ɗan samu time bai fi ɗan je yawo da family na ko in je shopping na zo gari, ko kuma haka in ɗan je wurare kamar su friends cafe da akwai cafe da zan iya ɗan browsing da sauransu, dan samu in refreshing brain ɗina. And then secondly, kusan wani law ne, in har kana da abu kamar abin nan is in demand, in ka turo shi ga jama'a sosai, wannan abin zai zama ya zama ba a demand ɗin shi kuma saboda me? Ba scarcity.
Ya yi su.
To amma abu ya dan zama scarce, abin da ya nufi a nan gurin shine kamar yanzu in ina arewa, na dan zauna, let's say for some weeks, na dan yi wasu ayyuka ko kuma na dan zauna ne socializing da yan uwa da abokan arziki, in na ɓace, maybe sai bayan wata 2 kuma again ka sake gani na. Lokacin kuma ina can kudu, su ma kuma lokacin da zan bar su, su ma kuma sun fara scarcity ɗina. Kafin in zama out of touch sai in sake koma. So this is dalilin da ya saka ga ina zama haka. A kuma yanzu kai ɗau, for instance, ka ɗau kamar Genevieve Nnaji. Genevieve kusan akwai lokacin ta bar fim gaba ɗaya. Ta yi shirya da ta yi kanta creating wani impression. Za ta yi wa creating duniya wani impression akan personality ɗinta. Kuma she succeeded. Saboda yanzu da ta yi bouncing back, tana commanding a certain amount of fee da take charging. In kana so ka biya ta, ka biya ta, in ba ka biya ta ba, to hell with you. Magana farko kenan. Magana na biyu kuma, in Genevieve ta yi, let's say kamar films biyu yanzu, in ta yi tafiya ko ma in tana ƙasar, ba za ku taɓa ganin ta ba. In kamar wajen da ake su festivity, socializing da waye da wuya ganta. Amma abubuwa kamar su daurin aure, burial da waye da tana zuwa irin wannan abubuwan. Saboda abu ne wanda kai ma wata ran dole za a yi ma kamar yadda kai ma ka wa mutane. So it's very important for a star da kai a cikin wani abin nan position, kai a cikin wani position, kai kuma kana da wani status a society, ya kamata ka zama a bit scarce ga mutane.
Kun ji dalili, Ali ya ce always be a little bit scarce. To da Abba da Ibrahim, barin ba ku shawara, kun ji, mu ma mu ringa zama a little bit scarce. Idan ma ba shooting din za mu je ba, mu je ko Gwarzo ko Ƙara mu kuya mana for a week. What do you say? Wow, Ali, mutane da dama suna yawan magana akan cewa wai ko kana da girman kai ne da jin kai ne ko isa ne, abin da wasu fans ɗin suke gani kenan. Mu da muke tare da kai mun san waye kai, mun san babu a nan, amma ba za mu ari bakinka ba mu ci masu albasa. Bari mu barka su ji bai daga bakinka. Wai shin gaske ne Ali yana da girman kan ko yana da jin kan, ko me yake faruwa tsakaninsa da fans da haske masa kallon wannan abu?
To, na ji daɗin wannan tambayar. A gaskiya akwai wannan perception ɗin akan fans da dama, fans ɗin na films ɗin Hausa. A generally suna mun wannan kallon. To amma abin da ke faruwa shine ni in an tambaye ni irin wannan tambayar bana cewa eh ko a'a. Na fi so mutum in yi hulɗa da ni da kan shi situation zai nuna mai. A kuma wani abu da yake faruwa shine saboda in clearing doubt ɗin mutane, akwai guraren da ga na je performance. Ba komai yasa nake zuwa performance irin wannan guraren ba, nakan je ne because akwai fans ɗin da suke so ko da su ɗaya ne a rayuwarsu su ganka. Amma wasu ba su da means da suke tasowa daga inda suke su zo har inda kake, kuma in suka zo inda kake ɗin ma ganin ka zai zama aiki a gare su. To sai sa ni nake tashi daga can. Yasa ka ji ni yau ina Niger na je gala, gobe na je gala Lagos, jibi na je Adamawa, gata na je Sokoto. Yes, ina yin wannan saboda in appeasing fans ɗina. Kuma ni I feel this is the best way da za ka iya ka appeasing fans ɗinka. Dan muka kalli, in ka kalli yanzu kamar Bollywood, abin da suke kenan. In suka tashi tour su tafi England, that's United Kingdom, su je USA, su zo South Africa. Suna zagaya wurare daban-daban. Ba don kuma suke wannan ba, kar mutum ya tunanin wai ai an shirya wani show ne an biya su wani masifa guda. Abin da suke samu a fim ɗin da suke yi ya fi wanda suke samu a wannan tour ɗin. Amma suna yi ne saboda ne su samu outreach na fans. To kuma mu a al'ummar mu gaskiya muna da ɗan matsala. Ina da website www.alinuhu.tv, amma abin da ke faruwa shine wani bai san yadda zai shiga internet ya shiga website ɗinka ya access ɗinka, maybe kawai turo ma mail da ake reply directly ba. So this is the best way, saboda har yanzu wasu daga cikin mutanen ko kuma duk al'umma ka je ma za ka da wani yana da ilimi na zamani, wani ba shi da shi. To wani kuma da ba shi da shi ne yana ƙaunarka, ba maki ya wani wanda yake da shi din ma ƙaunarka, amma ba bai zai ganka.
Yeah.
So this is yadda nake ni kuma in ƙoƙarin clearing wannan abubuwan, amma abin da zan so shine kafin mutum ya judge ina ya so tukuna har hulɗa ta haɗa shi da ni. In mutum ya hulɗa da ni, sannan sai decide na kai.
Za su so su ji shin sun ji ko suna jin ana faɗa cewa ko jita-jita ne ko gaske ne na cewa wai kana jin Indiyanci. Wa idan kana jin Indiyanci, me ya jawo, ta yaya aka samu kake iya jin Indiyanci? Kuma shin za ka yi wa 'yan kallonka kai musu godiya kuma ka ɗan yi 'yan hira da su ta minti 1 da yaren Hindu, tafkan sarki?
To, salamu alaikum. Mu ne ɗalibai ne a jin Indiyanci. Indiyanci yes, tun ina ƙarami ina kallon films ɗin Indiya sosai. Kusan zan ce a arewacin Najeriya duk wanda ya taso da shekara 40 haka zuwa yanzu, ba ma 40 ba, 50, zai fuskanci cewa society ɗin an same ta ne a cikin wani yanayi na cinema culture, wato yawan zuwa cinema da sauransu. Kuma majority films ɗin da muke kallo a cinemas na Indian films, har aka zo TV stations mu sukan sa Indian films da sauransu. To yadda aka yi kenan, Asabar Asabar lokacin da yake ƙarami bana Indian film bai wuce in za a yi na kalla. To daga nan na fara a hankali kuma ina siya, ina kalla, ina kallon masu subtitle. Daga nan nake fara ganewa, har da na je university na haɗu da wani wanda shi ma ɗan ƙasar nan ne yana jin Indiyanci, sannan kuma da wani HOD na department in botany a na University of Jos. To shi kuma ba Indiya ne, sai kasance ina zuwa gidansa har akshar ɗinsu, wato letters ɗinsu, haruffansu na tsaya na haddace, har nake iya rubutu, nake ganin abin ɗinsu da rubuta. Kuma game da maganar hira da ya ce in da akwai tambaya da zai iya mun, sai ba shi amsa da Indiyanci, kaga zai tabbatar ke.
Wa ya kallo tambayar da zan masa kawai ita ce ƙwaya ɗaya, ni ba Indiyancin ne aka yana ba, sai dai ce masa ba zan ce ka hina he ba, sai dai ce amma sarki dan yi wa 'yan kallo godiya mana da yaren Indiyanci masu son ka, masu ƙaunarka.
बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। हमारा पसंद है कि तुम मुझे बहुत अच्छा लगता है और हम भी तुझे बहुत अच्छा लगता है। खुदा हाफिज़।